Dangi Hausawa a hokum, a hokum sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan dare na 26 ga watan 6 shekara ta 2025, sunana Kalthum Alimbaji Tami. Na fito ne zan yi magana akan 'yan shigar burtu, waɗanda suke buɗe shafuffuka, suke ƙaryar su Hausawa ne, amma fa ba Hausawa ba ne. Kuma mu 'ya'yanmu wanda ba ku san 'yan ta'adda 'yan shigar burtu ba, wani sa'in har daga har kun musu liking, kun musu sharing, kuma dama abin da suke so kenan su yaudare ku. To ku sani wannan zaɓe za a yi ba ta kashi da mu da su. Kowanne shege zai fito ice shi Bahaushe ne don yaudare ku. To duk wanda ya fito ice shi Bahaushe ne, ya faɗa mana a shekarun da Buhari 8, ya faɗa mana abubuwan da ka mana shafin mu ga me i faɗa akan ƙona Hausawa da aka yi, akan 'ya'yan Hausa da aka zuba wa karnukan Fulani suka ci, akan 'ya'yan Hausa ɗan Hausa da aka dafa aka ce a ci, akan Hausa da aka ɗiba aka yi ka yanka su kamar kaji. Ya kawo mana, abu ne mai sauƙi. Saboda haka babu wani cece ku ce, ko Bahaushe ne zai mana wata wata, ba za mu ɗaga ƙafa ba. Wannan tsinannen albarka da kuka gan shi, zan ɗora muku muryarsa ku ji abin da ike faɗa.
Idan ka tsaya ka lura da arewacin Najeriya da muke, gashi dai mu ne gaba, arewacin Najeriya ta mu ce mu Hausawa, amma kuma idan ka tsaya ka lura za ka ga kowa ya tsane mu. Dan me yasa aka tsane mu? Na farko, mu ba mu da matsala da kowa, ba mu da case da kowa.
Ku kula, shi da kansa ya ƙaryata kansa. Ya ce idan ka duba arewacin Najeriya su ne a gaba, su ne Hausa, kowa ya tsane su, in ji shi. Amma ce kuma in ka duba su ba su da matsala da kowa. To in ba ka da matsala da kowa, me yasa aka tsane ka? Kenan ba a tsane ka ba. Wannan nake so zaman da iyi da body language ɗinsa da idansa da gani ka san yana yin acting ne. Acting yake yi. Ku koma Jarumar Hausa na ɗora muku shi. Acting yake yi. Me a nan yana so ya samu wani tausayi naku, baƙin ciki, kuma ku ji kun tsani kanku. Ya Allah, ba a san su, ba a ƙaunar mu, to me muka yi? Me wanda kuma ba a ƙauna ɗin su ne Fulani. Ku tsaya ku ji.
Bahaushe bai da matsala da kowa. Babu Bahaushe a cikin tsari na ta'addanci. Duk wani rikici da za a haɗa shi a arewacin Najeriya sai dai wasu ƙabilu, amma ba Bahaushe. Sannan kuma idan an tashi haɗa abubuwan da za a haɗa na tashin hankali da cin mutunci da zubar da jini, to akan Malam Bahaushe kawai ake ƙarewa. Saboda me? Malam Bahaushe shi kaɗai ne katanga, ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawar yara. Ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawa da kai kawo na yara. Me yasa? Saboda ba ma da zuciyar ɗaukar fansa, ba ma da riƙe wani a zuciyarmu, ba ma da neman fitina, a kullum burin Bahaushe a zauna lafiya. So sai kuma wannan rayuwar ta zamana su kuma waɗanda muke zaune da su sai suka yi amfani da haka suke cutar da mu. Haƙurinmu da
To ku tsaya, waɗanda muke zaune da su, su waye? Ba su da suna. Waɗanda muke zaune da su.
Iya rayuwa da mutane, da iya yarda da mutane, da
Ta waɗanda suke rayuwa da su, amma bai faɗa mana kowace ƙabila ba ce wadda suke rayuwar da su. Bai faɗa mana ba wacce ƙabila ce, ba mu santa ba. To, a waccan maganar tasa, amuji su wane ne miƙiyan Hausawa?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To ga inda ƙiyayyar nan ta fito. Har yanzu ban ga wata ƙabila, ban ga wata ƙabila a ƙasan nan, ban ga wata ƙabila a ƙasan nan da take dafa 'ya'yan Hausa ta ce Hausa su ci ba. Ban gani ba. Kuma da akwai, a taimaka mini. Ba laifi ba ne idan baka san abu ba. A babu shakku wannan kisan ƙare dangi da aka yi wa Hausawa a shekarun Buhari ya firgita Fulani, ya gigita Fulani, ya jawo wa Fulani ruɗu. To amma Mun ji abin da Fulani suka faɗa. Ya ce ba wanda ike ƙaunar Bahaushe, in ji shi. Akwai ƙabilun ƙasar nan, su ne Wazobia, Hausa, Yoruba, Ibo. To tsaya mu zo mu ji 'yan ƙabilar Yoruba, domin an ce Hausa, Yoruba, Ibo. Mu fara jin ƙabilar Yoruba. Sunday Igboho ya ba da notice. Hausawa aka be ko kwa Fulani?
Zo ya ci gaba da sheke ayarsa, ya ci gaba da iskancinsa na wancan ƙoƙari da yake yi na ta'addanci da yake yi na ƙoƙarin su ma sai an musu ƙasarsu daban ta Yarabawa. To abin da nake so na kai mutanen mu a ƙarshe shine a kwanakin nan daga wata ɗaya zuwa yau, wannan mutumin ya fita yake shelan cewa ya ba wa Fulani notice waɗanda suke Yoruba land, wanda suke ƙasar Yarbawa, akan cewa ya ba su notice akan su tashi daga ƙasar Yarbawa gabaki ɗaya domin ba su son ganin su. Lokacin da yawan
Da kyau. Wannan Sani ne, Bafulatani ne. Kenan Yarabawa akwai ƙabilu ɗaya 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 200 da wajen 50 a ƙasar nan. Ba su ce kowace ƙabila ta bar ƙasarsu ba, kuma ba ƙabilar da babu a ƙasar Yoruba. Hausawa sun fi shekara 500 a ƙasar Yoruba. Amma ba ma an ce Hausawa aka bai notice ba, Fulani aka bai notice, ɗan cire, ɗan zina. To tsaya, mu koma gurin Ibo. Dama ana cewa ai Ibo ba sa son Hausawa, ai kaza kaza kaza, Ibo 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 arna kafirai, kafiran tsakiyar Najeriya, Inyamurai. To tsaya mu zo mu ji Inyamuri. Ɗan Ibo, wai ba kwa son mu? Haka na ji ai Fulani sun ce.
This comment, stop saying this thing. A lot of people have been saying this thing. Igbo people don't hate Hausa. We love Hausa.
Okay.
Na only Fulani we no wan use ear hear.
All right.
Na only Fulani we hate. We don't like Fulani. We don't like them. Like them. Hausa people are the best, most loving people in this Nigeria.
Thank you. Thank you.
I grew up in North. They no dey eat, they no fit eat food, see you, they hungry. They are the best loving, sharing people in this Nigeria. So we love them. Igbo people love Hausa. Stop saying we don't love Hausa. What kind of nonsense comment is this? And a lot of people have been saying this thing. Some people don't say that. The only Fulani we don't like. We don't want to use ear hear Fulani. We don't love them.
Da kyau. To yanzu ɗan ta'adda, ɗan cire ribar tallan nono, ɗan zina, kamar yadda yake rubuce a goshinka. Waɗannan ƙabilu ne. Mun ji Yarabawa, mun ji kuma Ibo. Kuma a gurin nan akwai 'yan wannan Gwangola. A fasto, a dama wai ba kwa son Fulani, a ba kwa son Hausa, in ji Fulani, wai Fulani sun ce wai ba kwa son mu. A fasto, muna so mu ji daga bakinka a matsayinka na babban mutum jagora.
Duk wanda ya magana nan ba gaskiya bane mama. Akwai dan uwana ya auri Bahaushiya. Dan uwana ta gefen babana. Ba
A aure ai daban, aure daban, amma Eh.
A'a, ai yana kai. Ba kabila na Najeriya, especially Middle Belt, kudu, wanda zai ce bai son Bahaushe. Maganar da Inyamuri ne ya faɗa da Turanci, ya ce yana abun yana ɓata masa rai ma ana ce ba a son Hausawa. Ya girma a ƙasar Hausa, in yana yunwa za su zauna da yunwa su ba shi abinci. Abin da ya faɗa kenan da Turanci. To ba duk wanda ya wannan magana cewa kabilun ƙasar nan ba su son Hausawa, maganan Fulani ne. Fulani ne kawai ba a so a ƙasar nan. Su hannunsu na kan kowa. Ba Bahaushe da ya taɓa zuwa ƙasan Benue, ya je ƙasan Tiv, ya je Taraba, ya je Niger, ya je bai tashi babu shi. Yan Nupe ne, yan Ibira ne, Igala ne, duk kabilun ƙasan nan suna son Hausawa.
To alhamdulillah.
Ko a zaman da muka a Lagos, ko a zaman da muka a Lagos, Bahaushe in ka zo kai Hausa, ya kalle ka zai ce, "A kai ɗan ina ne?" Za ka ga masa, amma da kai Hausa ya so ka. Za ka ce baka da wurin kwana, ya ka kwanta nan ka ai mu yan uwa ne. Shi ya fara nuna mana soyayya. Da muka je kasan kudu neman kuɗi. Ba za mu taɓa manta da wannan ba. Kuma duk wanda ya zauna a Lagos, Port Harcourt, ya san irin adalcin da Hausawa suka yi mana. Mu a yare.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya wannan magana, maganan banza ne.
Alhamdulillah. To, za mu koma mu ji, tunda shi yana zancen ba wanda yake son Bahaushe, to za mu koma mu ji abin da wani Bafulatani na Sudan yake faɗa akan Hausawa. Za mu ji su ɗin ne suke, domin yanzu ga sai da mun ji daga bakin manya-manyan ƙabilu guda biyu, ga kuma live wanda a fasta shugaba ne yana da dubbannai mabiya. Ba kuma yaro ne ƙarami ba, ga sai da iwa Hausa. To a kuma mu ji Fulani su kuma.
Wallahi Hausawa kun ci durin uwarku, duk wani Bahaushe. Allah ya la'ana Hausa da sati.
Da kyau. Wannan Bafulatani ne. Muna nan dai muna neman ƙabilun da ba sa son Hausawan. Za mu ji har yanzu wani Bafulatani shi ma, mu ji abin da ya faɗa, tunda ya ce duk ƙabilu ba sa son mu. To mun ji dai ƙabilu duka suna son mu, to za mu ji ƙiyayyar daga ina ta fito.
Fulani, wallahi sai mun rama. Tsakanin ga Allah, shawara zan baka. In dai fa Hausawa ne aka kashe, Allah ya ƙara, ba abin da ya shafe mu da wani Hausa. Wani lokaci Hausawa ne suke ja mana baƙin ciki da baƙin jini a cikin al'umman Arewa da ma Najeriya gaba ɗaya. Bayan da za a je a kashe Bamaguje arne Bahaushe, kai Bafulatani a matsayinka na musulmi ka je ka ce za ka taimake shi, wannan ya wuce. Kawai ku riƙe kanku, mu riƙe kanmu Fulani, shine zai fitar da ku da cikin matsaloli da kuke da fama da shi a Najeriya. Yawwa, ina so duk inda aka kashe mutum ku yi bincike Fulani, don ku ɗauki mataki. Bafulatani ne aka kashe ko Bahaushe ne? Idan Bafulatani ne, tabbas ko mu nan daga Sudan, insha Allahu za mu iya ɗauko duk wani taimakon da muka gani za mu iya mu taimaka maku, mu yi maku. Amma bayan da za a yi a kashe kado baƙi Bahaushe, ya ce kuma a taimakawa Bafulatani ne, babu wannan. Wannan matsalar ya wuce, wannan yaudarar ya wuce, ba Hausa Fulani. To ni wannan shawara ne nake baka, in dai Fulani ne aka kashe, in sha Allahu nan inda suka kashe su ɗin, a kwatanta mana. Mu daga nan Sudan zuwa Congo za mu shirya matasa da sun yarda su mutu don jinin ƴan uwansu Fulani. In sun zo, ko su mutu ko su rai, su yi rai, duk ɗaya ne. Mu zo arnan nan, in arna ne ma musulmai ne, mu masu wani kisan da har abada ba za su taɓa mantawa ba. In sun ji ko sunan Fulani ne, sai hankalinsu ya tashi. Yawwa, amma in dai Hausawa ne, ba ruwanku da su. Yawwa, ku daina shiga ma kafurai faɗa. Hausawa ma kafurai ne baƙaƙe. Wallahi ni gara mun Inyamuri, saboda shi a matsayin kafurin shi yake akan wani Bahaushe da yake sallah. Yana nan yana sallah, ba wai sallah yake yi, yana yin ta ne na dole. Ku sani cewa Usman ɗan Fodiyo ne ya musuluntar da su. Ya musuluntar da su yanzu kuma saboda suna ganin su waye, ba wanda suke zagi su. Don haka wannan gargaɗi ne ga Fulani Najeriya. Dai ka san kai Bafulatani ne, ka daina shigan mu wani Bahaushe faɗa. Amma mu kan jinin mu, billahi lazi duk duniyar nan ba wata ciggen ƙabila da za ta yi faɗa da mu ta ci nasara, kuma ba wata ciggen ƙabila da za ta kashe mu mu barta ta zauna lafiya. Wallahi ƙarya take. Mun yi faɗa da Larabawa ma wanda suke su ne ɗan uwanmu, wanda mun yi kama da su a Sudan, a Afirka ta Tsakiya, a Chad, duka bayan na ba a samun matsala. Amma me Hausawa, me Hausawa, me su? Na gaya maka. Wallahi Allah, bari ma in cire gilas ɗina ka ga ido. Kar ka ɗauka wai ko ban san abin da nake yi.
Ta, mun ji daga inda ƙiyayyar ta fito. Don uwar ubanka kai, don uwar ubanka. Ka ji waɗanda suke ƙin Hausawan. To amma da yake kai tsinannen ne, ɗan tsinanniya, ɗan ta'adda, ɗan cire, ɗan zina, ribar tallan nono. Ka fito za ka yaudari mahaukatan waɗanda ba su san ko kai wane ne ba. Kuna yaudarar kanku a banza. Kuna yaudarar kanku a banza. Komai daren daɗewa sai mun kore ku. Za ku bar ƙasan nan. Ga wani ɗan iskan shi ma ɗan shigar burtu.
Mai sauraro, ya kamata ka sani, mu ƙabilar Hausawa da ƙabilar Fulani, Allah ne ya tsara mana zama a waje ɗaya. Saboda haka, da wannan tunanin naka.
Na farko, tun da ka ce ku ƙabilar Hausa, sai na tsine uwarka. Ko da ke dai zan mayar maka martani in an jima, amma a cikin nan ɗin ma ai ba laifi ba ne in mayar maka da martani. Saboda wannan audio na 'yan ta'addan social media waɗanda suke yaudarar 'ya'yan Hausawa ne. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Allah ya tsine wa uwarka. Allah ya ƙasƙanta ka. Allah ya wulaƙanta ka. Allah ya tozarta ka.
Da wannan gurɓataccen tunanin naka, baka Saka raba abin da Allah ya saka ba, ka saka raba tsarin Allah ba. Ni Bahaushe ne usul.
Allah ya tsine wa, Allah ya tsine uwarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine uwarka, Allah ya ɗoro wa ‘'ya'yanka cututtukan da ba su da magani, Allah ya ƙasƙanta ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta ka.
Bahaushe. ‘Yan uwan Fulani wanda Allah ya haɗa mu zama tare da su a nan, haka Allah ya tsara. Ba yadda za ka yi. Ka karɓi hukuncin da Allah ya yi. Mu zauna lafiya, mu yi addini tare, mu gudu tare, mu tsira tare, irin yadda Allah ya ce. Amma ƙoƙarin kunna fitina tsakanin al'ummar Hausa da Fulani, wannan ba wani abu ne da zai haifar da ɗa mai ido. Ba shi da kuma wata fa'ida. Kana ƙoƙarin ka kunna fitina tsakanin Hausawa da Fulani. To mu Hausawan ba mu yadda ba. Mun gane ƙarya kake, safarta ka aka.
To, ai dan baka kula ma ga ɗanka nan ma ya wuce, da gani kaga Bafulatani. Ɗanka ya tona maka asiri, gobe in za ka yi bidiyo ɗin sai ka ce kar i fito. Kuma kai kanka tsinanne ne kuma ɗan ta'adda. An ɗora maka Albani Zaria da yake shi mai ilimi ne ya faɗa maka me tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ka ce ba wanda ya isa ya raba, Allah ya haɗa. To, ai ni ba na musu, in mutum ya ce zai haɗi gatari sai riƙe masa ɓota. Zan je ni gurin shehin malami na ji, tunda ka ce Allah ya haɗa ba wanda ya isa ya raba. Ni ba na yin musu. Eh, ba na musu ni, domin mutum yana musu ai kamar ma mahaukaci ne. Tsaya mu zo mu ji. Shehin malami, an ce ba wanda ya isa ya raba Bahaushe da Bafulatani, wai abu ɗaya ne.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Da kyau. To ya ce kuma ana so a haɗa tashin hankali. Allah ne ya haɗa mu, ba wanda ya isa ya raba. Ƙaƙa zamantakewar mu take?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To na ji. To kuma ɗan Fulani, kai kuma matashi ne baka ƙarya. Me ya matsayinka akan Hausawa irin ta'addancin da ake musu?
Ɗauka yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Ok. To, aiki yana tafiya daidai. Za mu zo mu ji abubuwa daban-daban na su Fulanin daga baya. Domin irin wannan magana tana buƙatar mu san gaskiya. Ɗan Fulani Kacalla Sububu, na fi yadda da kai. Ba ni labari. Wai ‘'yan uwa ne, wai ba mai raba mu.
Biyar ko? Ko huɗu. Alhaji Ado, Turji, Black, wa Alhaji Shinge.
To duk ina kira gare ku mu tsaya mu bi ma ƴan uwan mu ƴancin kansu. Gaskiya don Allah, don Annabi, don hanyar hillanci, don nonon da mun ka sha na hillanci. Yau ko Bahaushe ya taho wajen mu ya sha nonon hillanci, in mun ka roƙe zai bi hillancin. Don hanyar hillanci.
To kaji? Ko Bahaushe ne ya sha nonon hillanci, in suka ce hillancin zai, amma wanda bai sha nonon hillanci ba fa. Za mu ji me ike so. Hausawa ne baya so a yi wa sata, ko kwa Fulani, ko kwa da Hausawan da Fulanin ne baya so a yi musu satar, tunda an zama ɗaya.
Ni ba na ce a bar sata ba har abada. Ni ba na ce a bar sata ba har abada. To kowa mu tsaya tsayin daka, mu tsaya tsayin daka, mu bar kashe ƴan uwanmu da kanmu, a bar Fulani, a bar wa Fulani sata.
Da kyau.
Don Allah, ni shine roƙona. Zamfara a bawa Bahillace sata, nan nake ƙasata. Sokoto a bawa Bahillace sata. Katsina a bawa Bahillace sata. Neja a bawa Bahillace sata. Kaduna a bawa Bahillace sata. Kebbi a bawa Bahillace sata. Don hanyar hillanci. Don hanyar hillanci. Mu tsaya tsayin daka, mu koyi aikin da wata ƙasa ka yi. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba a Fulani sata, nan ɗaya ne.
Ta, ɗan cire kaji Fulani ake magana a nan. Fulani, kenan da Fulatani Bahaushe ba ɗaya ba ne, amma zan ji dai zumuncin.
Na roƙi hillanci a raga mu Bahillace. Mu tsaya tsayin daka, aikin ga iri ne za a yi shi. Malaman duk duniya ga ku kuma duk addu'ar da za ku yi, Wai ta Allah kawo mana sulhu. Duk wani malami da kawo mimbari aini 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 ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ce ai kaza ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko. Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan. America kuma ya ta nan, Afghanistan kuma ya ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai inda Bahaushe.
Da kyau. Duk wanda ya kashe mar sai ya kashe in dai Bahaushe ne. Kuna yaudarar kanku. Mallam Bajita mu tana nan. To wai su mai isa Fulani ne wai suke ɗafewa Hausawa suke ce an zama ɗaya? Wai me ma tukunna asalin Fulani? Shehin malami, me asalin ku da Allah? Me asalin Fulani?
Fulani ba san asalin su ba.
Ah, okay. I got it. Na fahimta yanzu. To ina fata kai wanda kai wannan magana da kuma ku waɗanda kuke social media kuke ƙaryace-ƙaryace, za ku san su wane ne miƙiyan Hausawa. Ku ne miƙiyan Hausawa. Kuma da mu da ku har abadin abada ba za mu zama ɗaya ba. Domin tsakaninmu akwai yaƙi na ƙabilanci, akwai zubar da jini, akwai ɗaukar fansa.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Ha, zumunci. An zama 'yan uwa. Ko? Ba a son Hausawa ko don ubanka kai wanda in saka ka a hoto ka ce ba a son Hausawa. To ga abin da Fulani suke zaka kawo min kabila ɗaya a Mangu kai ku aka kashe, a Benue ku ake kashewa, a Oromi ku aka kashe mutum 16. Kuna tsoron kar a ce ana kashe ku, image ɗinku ya ɓaci a gaban Hausa. To ai mu Hausa mun san gaskiya, muna nan fa a Benue, muna nan a ko'ina. Ku ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, kuma kisan ku yanzu aka fara. Za ku bar ƙasar nan dan ubanka. Za ku bar ƙasar nan dan ubanka kai, kamar yadda sa a goshin ka ɗinnan ɗan Fulani, ɗan cire, ribar tallan nono, ɗan zina. Wannan sunan ifi dacewa da kai dan ubanka. Yanzu a ɗora min wannan da ɗumi-ɗuminsa. Ga abin da kuke yi nan, faɗa ne tsakanin mu da ku na ƙabilanci. Ah, kai tsaye, kar ku ɓata lokacin ku.
Maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Hausawa kusan wannan tsinannen albarka sun kashi kashi-kashi suna ta'addanci. Wasu su yi kisa, wasu su yaudara a social media, wasu su yaudara a masallaci, wasu su yaudara a siyasa. Don haka waɗannan tsinannu, Allah ya tsine wa uwarka kai ɗan Fulani, ɗan cire, ribar tallan nono, ɗan zina. Wannan sunanka kenan ni yanzu a gurina.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To ba mu da miƙiya sai Miyetti Allah, sai ku Fulani, ku ne miƙiyanmu. Ba mu da wani miƙiya a ƙasar nan sai Fulani. Ku kaɗai ku ne miƙiyanmu, banda ku ba wanda ike ƙin mu. Hausawa, wannan duk tsoro da firgici da suke wallahi akan an ce a nemi bindiga ne. Don haka ina ƙarfafa ku kowa ya nemi bindiga, irin waɗannan shegu ta kansu za mu fara. Waɗannan tsinannun albarka ta kansu za mu fara. Yawwa, waɗannan tare suke da su Abba Halluru, duk tafiyar su ɗaya, duka tafiyar su ɗaya, tsinannun albarka. Duk wanda zai ji wannan odiyon, ka tashi ka nemi bindiga kawai.
An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka biyu, wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan 'yan sanda ya tambaye ka, ka tambaye shi ina Turji ya sau, ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa bal kana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batihim wa basharikum an haqqikum, da lalace ku ga haƙƙin ku, ba kwa ma iya kwata haƙƙin ku, shine wa basharikum an haqqikum fa kum halakum hina sirtum garan yurba. Duk da ku da kun ka zama target abin koyon halbi, duk wanda ya so bindiga ce da ku yake koyon halbi. Don haka ya halbe ka ba a komi. Jibi yan siyasa su ce ai an yi magana da wane, an shirya da shi, don haka shikenan an kashe banza. Mutumin da ya zo ya ɗau kuɗi ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya kama babanka an ka bashi kuɗi, bayan an bashi kuɗi ya kashe ubanka, wani ƙaton banza ya zo ya ce ya yi sulhu da shi. Wani irin sulhu na ɗan ta'adda na riƙe da makamai? Akwai matsala ko ba matsala?
Ya kamata ku sani cewa fa wa ajaba min jiddi haula'i badili wa fashalikum an haqikum wa qubhan lakum hina sirtum darar yurma yudaru alaikum wala tujiruna. Ana kai muku hari, ku ba ku kai hari. Don haka ni abin da nake ce mutanen arewacin Najeriya, waɗannan 'yan siyasa wallahi ƙarya ta su kai muku. Kowa ya san.
To ku sani wa'annan 'yan iska irin wannan ɗan Fulani, ɗan cire, ribar tallan nono, ɗan zina, su Abba Halliru, su Shafi'u M. Bello, su Gimbiyar Hausa, su Hausalan Magazine, su Ali Ammani, su Tijjani Imam, su Yakubu Ɗan Doto. Kun gane ko? Suna nan da yawa. Ku sani duka aikin 'yan siyasa suke, kuma tsoro suke ji. Za mu ɗauki fansa a kansu, kuma sai mun zubar da jininsu, sai mun ɗauki fansa. Wannan abin da kuke jin tsoro, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya tabbata, sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Ku tuna daular Andalus. Kuma kowanne Bahaushe i nemi makami, ka nemi wuƙa, ka nemi adda, ka nemi takobi, ka fiƙe ici wanda in ka caka wa mutum jini zai ɓarke, ka zare icen ka je ka ƙone, ka rabka mar ice a kaya faɗi ya mutu, kai gaba. Wa'annan ta kansu za mu fara. Wa'annan 'yan ta'adda, wannan tsinanne da kuka gan shi a tsakiya tsakanin Turji da Aleru, wa'annan na ƙasan tsinannun albarka, su Manja Almustapha, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su 'yan Rufa'i, su Atiku, wa'annan la'antattu tsinannun albarka mashaya jini, akan suke wannan fafutukar dan a zaɓe su kuma dan kar a kore su. Kuma wallahi mun kore ku, za ku bar ƙasar nan a ƙasƙance, a wulaƙance, bi iznillah.